Hayaniya ya tashe ki ko? Ba ya mata komai ba. Kin ji ko? Ce ciki. Da ki ce Siyama za ta yi maraici kenan.
Wallahi yanzu ji nake gaba ɗaya kamar ma in tafi da ita.
Ba komai ai a sati 2 kamar yau ne, in dai da rai da lafiya.
Cewa kake mamar ta ce ba za ta bari ba. Sai na ce ai kai ma ba za ka iya rayuwa ba in ba da ita ba.
Ina son Siyama matuƙa. Wannan dalilin yasa ba zan iya rabuwa da ita ba.
Ai dama na sani kana ƙaunanta, na san ba za ka iya rayuwa ma in ba tare da Siyama ba.
To, Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Idan kin je ki gaishe ta.
Za ta je in Allah ya yarda.
Ki ce ni ma ina mata sannu, Allah ya ba ta lafiya.
Wai maganar da ke faɗa min da gaske ne ko wasa ne dan Allah?
Wallahi da gaske nake yi. Ai ka ce min zaka ɗauko ta. Da na ji shiru shi yasa na kira ka.
To ko awa ɗaya ba mu yi ba ai a can. Na dawo da ita na ce mata ta shigo cikin gida, ni kuma ne tafiya ta. Baki tambaye mai gadi ba ne?
Ni fa ina zata tana gunka.
Bari in tambaye mai gadi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabo. Sabo! Ba gaskiya ba da Allah?
A'a, ba tare kuka fita ba?
Tare muka fita. Kana ɗazu ba ga lokacin da na sauke ta ba, na ce ta shigo gida?
Ai da kuka fitan nan kafin ku dawo bacci ya ɗebe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai matsala?
Ba a ganta ba ne. Bari in je in leƙa maƙwabtanmu, watakila za a samu ta shiga wani gida.
To ranka daɗe, ka tafi tare? Ka tafi mu je mana tare.
Gashi. Maza, ki ci wannan. Ki ci. Ne? Ki ci. Yanzu zan kawo magen nan ta cinye ki ba za ki ci yanzu. Maza. Za ki bata mun lokaci.
Yanzu haka za mu zuba yarinyar na ido muna kallon ta. Shikenan ta ɓata kenan.
Ke ma kin san ba zan zuba idanu in bar Siyama ta ɓata ba. Ni na yi alƙawari muddin Siyama tana da rai da idan Allah sai na dawo da ita. Da haka ki kwantar da hankalinki.
Allah ya ina za ka je?
Zan je ofishin 'yan sanda.
Ma zan bi ka.
Je ki ɗauko gyalen ki, ina waje.
Aliyu, ka tabbatar cewa Ɗahiru shi ne kaɗai kuka wannan musayar yawu da shi?
Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe. Shi ne kaɗai mutumin da na taɓa samun matsala da shi a rayuwata. Kuma shi ne mutumin da ya shigo har cikin kamfanina ya yi jakin ɗina ya fara bugu kuma ya furucin cewa zan kai. Da haka yanzu ban ga 'yata ba, ina da tabbacin cewa kuma yana da hannunsa a ciki.
Malam Aliyu, akwai shaidu lokacin da ya gaya ma yayi wannan ikirari?
Eh, ina da shaidun da zan iya gabatarwa wanda aka yi abin a gabansu.
Shi Ɗahiru ina yake?
Salamu alaikum. Da Allah malam, kai ne Ɗahiru? Eh. Ina son ganin ka minti ɗaya. Lafiya. A lafiya lau, ba komai. Ba komai.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida?
Ya ƙara haƙuri.
Alhamdulillah.
Madalla. Ni ɗan sanda ne. An turo ni ne daga ofis. Ana gayyata ka, za ka ɗan amsa wasu tambayoyi.
Tambayoyi kuma ni da wane?
A'a, ba komai. Ba komai, kawai ɗan tambayoyi za ka amsa, yanzu za ka dawo. Yanzu ni zan dawo da kai ma, ba komai, mu je.
Malam, lafiya kuwa?
A'a, ba komai, yanzu za ka dawo.
To Allah ya kyauta.
Yanzu za mu dawo, ba ana ba ne ba.
Ɗahiru, hankalinka ya kwanta ko? Ka kashe masa ya, hankalinka ya kwanta. Buƙatar ka ta biya.
Allah, ni Allah ya tsare ni da kashe.
Ba ka aikata ba kake nufi?
Bai wani kashe.
A, amma ai gaban mutane ka furta da bakinka. Ko ba ka furta ba?
To yallaɓai, ni dai tunda muka yi wannan cacar baki ni da shi, muka dan samu hayaniya ni da shi, ban ƙara haɗuwa da shi ba, ban gaishe ba, ina ƙofar gida. Ina karɓar zaman makoki. Mahaifiyata ce ta rasu.
Kar ka rena mana hankali ba. Da za ka gaya mana wannan magana? Kuma haɗin baki ma ai za ka iya yi da wani. Ko dan mahaifiyarka ta mutu, shi ne kawai shi ma ya kashe masa ɗaya.
Saɓani dai mun samu ni da shi, kuma ƙwarai na faɗi wannan kalma da kake magana yanzu, na faɗa, gaskiya ne na faɗa, ba zan ɓoye maka. Amma abin da yake faruwa, ni ma ina da shaidun nan nasu ne yallaɓai. Ni kaina nan ina da shaidar wulaƙancin da mutumin nan ya yi. Irin wulaƙanta ne da yi a sanadiyar wannan wulaƙanci da ya min yallaɓai kuma mahaifiyata ta
Ni ba wannan tambaye ka. Yanzu ka nuna mana ma inda gawar ƴar take.
Na faɗa maka yallaɓai, ni fa ban kashe kowa ba fa. Ban fa kashe kowa ba fa, ni ban san inda maganar nan take ba.
To tunda ba kashe kowa ba, ina ka sace ta, ina ka kai ta?
Ba sace.
Kai, ka sani nan police station. Nan ma za ka mi iskanci ne kamar yadda kake a can?
Yallaɓai. Na ji. Wannan bawan Allah dai yana so ya ci mun mutunci. Bayan rasuwar mahaifiyata yana so ya ci mun mutunci. Amma duk wani hukunci da kuka ga ya dace da ni, yallaɓai, ku yi musu.
Amma ni dai na san ban aikata abin da ake tuhuma ta da shi.
Ki daina kuka haka nan. Ya isa. Babu abin da ya kamata mu riƙa yi illa addu'a. Mu miƙa su kukanmu zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Na tabbatar da idan da sauran shan ruwanta a rayuwa, za ta fito insha Allah za mu ganta.
Na kasa jurewa. Yarinya marainiyar Allah. Me ta aikata musu? Me ta musu za su ɗauke ta? Wataƙila ma sun je sun kashe ta.
Ki daina kukan nan haka. Yanzu zan tashi zan je a ofishin 'yan sandan nan. Zan je in ji yadda binciken nasu ya karkare. Sannan daga nan kuma zan je wani guri kuma da zan kai kukana. Da yardan Allah, Allah zai bayyana ta.
Sai na dawo.
Lafiya?
Tsaya mana. Ya ina tsaye da kai ba za ka tsaya ba.
Me ya faru?
‘Yata na gani a cikin motar.
Yakka? Kana da hankali kuke bin mota a guje?
Da Allah ka yi haƙuri. Wallahi na ɗauka ‘yata ce.
Tattauna da muka yi da al'umma, mun tabbatar da cewa wannan mutum da ake zargi ba shi da hannu a wurin sace ma yarinyarka.
Eh to amma yallaɓai, gaskiya ni dai ba ni da wata matsala da wani mutum tun da nake idan ba shi ba.
Ka ƙara tunani dai. Domin inda baka tsammani ba, a nan za ka ga wanda zai aikata maka wannan aika-aika.
Gaskiya banda shi wannan mutumin, sai wata yarinya wanda na so ta a baya.
Ki ce ashe na bar banza. Menene akan hancin ki, Habiba?
Ah, kuma? Na shiga uku.
Menene?
Mijin da zan aura ne yana da bala'in kishi, idan ya gani akwai matsala.
Wannan gabjeje haka.
Hello, sweetheart.
Lafiya ƙalau wallahi. Kawai ra'ayi ne na zo wucewa na ce bari in tsaya dai in ganki mu ɗan gaisa kawai sai in wuce.
Ba na jin jikina ne, ni har na cire ma kayana na zan kwanta.
Ba ki jin daɗi? Me yake damun ki? To shikenan, ba dama, na dawo da daddare. To shikenan, bye bye. Usaini, ya dai, ya gida?
Lafiya lau.
Ina Habiba ne?
Ta can a wancan motar.
Wancan motar? Amma ta ce mun. To na gode.
Yaran nan ya gwada masa inda nike ko?
Shi ne wuce to? To kin ga. Bari maza mu abin nan, mu yi tafiyar mu kawai. Kin gane? Gobe in kun haɗu.
Kawai sai ki ce ba ke bace.
Ina za mu tafi?
Ma da an anjima.
Aliyu.
Ai sai ki shigo munafuka. Faɗi abin da ka faɗa min ta ji da kunnenta, sai kai tafiyarka.
Cewa na yi daga yau na haƙura da aurenta kuma har abada.
Aliyu, ka saurare ni, ina ta maka magana kana min wulaƙanci.
Ban wulaƙanta ki ba. Ni ban wulaƙanta ki ba. Ke kika wulaƙantar da kanki, kika banzatar da kanki. Don haka kada ki ɗora min nauyi. Kina ji ko?
Na yarda ka rabu da ni. Amma ka sani kai kuma ba za ka taɓa samun macen da za ka aura ba. Idan kuma har ka aure ta, ba za ka samu haihuwa ba. Idan kuma ka haihu, ɗan ba zai girma a hannunka ba. In Allah ya yarda sai ka ji abin da mutum yake ji in ya rabu da abin da yake so. Aliyu.
Aliyu, tun yaushe wannan lamari ya faru haka?
Yallaɓai, gaskiya za a samu aƙalla shekara 10 zuwa 12. Don tun kafin ya aure ni.
Yanzu ina za mu sami ita Habiban nan?
Tana unguwarsu, tana Sheka. Idan kuna da buƙatar bincikenta, to zan iya baku adireshin gidansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanta.
Amin, amin.
Allah ya yafe mata.
Amin, amin.
Allah ya yafe mata.
Amin, amin.
Sannu.
Wallahi ka ji abin da ya faru. Shekara 3 kenan.
Wayyo, wayyo. Wa alaikum salam. Aliyu. Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya gida, ya iyali?
Alhamdulillah.
Ya jimamin wannan abu?
Wallahi alhamdulillah. Ban san ko ya kuka karke da Habiba ba.
Eh, gaskiya ne. Yaushe rabanka da Habiba ne?
Eh to, gaskiya rabona da ita zai iya kaiwa shekara 4 zuwa 3, saboda sai wata rana dai da na je siyan waya, ita ma na ganta a wajen siyan waya. To tun daga ranar ban sake ganin ta ba gaskiya.
Ba za ka sake ganin ta ba.
Me yasa?
Domin Allah ya mata rasuwa.
Habiba ta rasu?
Habiba ta rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mahaifiyarta ita take gaya min rasuwarta.
Allah ya
Amin, amin.
Allah ya ji kanta.
Sannu. Ka je gun malamin ne?
Na je. Insha Allah gobe za a fara addu'a da sauka Alƙur'ani.
Allah ya kai mu. Neman Allah ya kai mu gobe, ina so ka bani kuɗi. Na je wajen malamin su hajiyanmu.
A ina yake malam?
Hannun anguwarmu yake. Don hajiya ma ta shiga ta mishi bayanin abin da yake faruwa. Ya jajanta mana. Amma sai dai yana da cin kuɗi.
Idan dukkanin dukiyar da nake da shi za su ƙare, matuƙar za a dawo min da Siyama, to wallahi zan iya bayarwa. Don haka shi nawa yake buƙata malam?
Sai kai 500,000. Domin ya ce Yasin zai yi ƙafa 1000. Sa'annan idan ya gama sai yanka shanu guda huɗu.
Abin da za a yi gobe zan baki cek. Sai ki je ki cire ki kai masa. Don na lura kaman ya fi malamin da na je gurin sama yanzu.
Assalamu alaikum yan uwa. Akwai bawan Allah da yarsa ta ɓata, an neme ta an rasa. To, don saboda haka za mu karanta Alƙur'ani da niyyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ya bayyana ta don darajar Alƙur'ani, don girman Alƙur'ani Allah ya bayyana ta. Wannan bawan Allah sunansa Malam Aliyu, yarsa ta ɓata. To ya kawo kuka gurin Allah a gaya mara Allah ya bayyana ta. Don saboda haka za a yi karatu wannan na Alƙur'ani da niyyar Ubangiji Allah ya bayyana ta. Kowa ya ci gaba da karatu, Allah ya bayyana ta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Eh, na fito. Ina so na wuce banki. Amma ina so na biya ta gida. Na ɗauki Inusa sai ya raka ni.
To shi kenan, dawo lafiya. Ni ma yanzu zan fita in je a ci gaba daga wurin da aka tsaya.
Allah ya ba da sa'a. Suna da.
Hello, yallaɓai.
Ai da na ɗauka ba za ki zo ba.
Kai ma ka san dole na zo ai. Ga kuɗin nan. Zan koma gida. Idan ka shiga ka irga su kaga sun cika, haka daman nake so. Rosi, dan Allah, ina so yau yau ka kashe yarinyar nan. Domin in baka kashe ta ba yau, akwai matsala babba. Saboda gobe za su fara addu'a. Muddin suka fara addu'an kuma duk fulani mu zai zama ya wargaje.
Hajiya, daga yau sunanta matacciya.
Kace ni za ka yi?
Ki mun shiru.
Uncle, ka bari in yi sallar la'asar.
Siyama?
Mama.
Oyoyo Siyama. Ina kika je? Waye damun da ke?
Wani mutumi ne ya ɗauke ni. Mugu ne, kullum sai ya dake ni da bulala irin ta makaranta.
Ki je ki ci gaba da cin abincinki. Bari na shiga ɗaki na kira abbanki. Ko? Ai wallahi baka isa ba. Ai kashe wannan yarinya shine babban farin ciki a rayuwata. Amma tunda ka gagara sani farin ciki, billahi lazi la ilaha illa huwa, ka daina nishaɗi kenan har zuwa ƙarshen rayuwarka. Wani sanda dawa, daman kai nake so na kira a waya in gaya maka ta dawo. Ka ganta a falo ko? Ka ganta?
Ke da Allah ya isa malama haka. Idan har abin da ne miki bai yi ba, ki kai ƙara na kotu. Idan kika je sai ki ce musu kin ce in kashe yarinya karama mai imani mai hankali irin wannan, na iya.
Fauziya, dama
Aliyu, dan Allah, dan Annabi, dan girman manzon Allah kai haƙuri. Wallahi tallahi ruɗin shaiɗan ne da zuciyata. Wallahi ba ni ba ne Allah.
Dama na saka zaki ci. Sharrin shedan ko tsautsayi. Kin ba mamaki wallahi. Amma Fauziya, ko da a ce ke ce shedan nan, bai kamata a ce kin kashe 'yar yayarki ba. Mare ne Allah wadda ta girma a hannunki. Allah ya isa tsakanina da ke.
Daina haɗa kafan, daina haɗawa. Ya haƙuri, sannu Amira, sannu kin kusa, sannu. Daina haɗawa, ya haƙuri, sannu kin ji. Amira, ya haƙuri, yi nishi. Yi nishi. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Amira. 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 Amira.
Amira. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yaya?
Ta cika.
Ta cika. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amira, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma Amira kin cika, Allah ya ji kanki da rahama Amira. Allah sarki, Allah sarki, Allah ya ji kanki Amira, Allah ya miki rahama, Allah sarki. Amira kin haifi mace, Allah ya raya ta, Allah ya ba mu ikon ɗauka. Fauziya. Sannu. Allah sarki Siyama. Ki tashi ba uwa.
Kuma me yasa kike faɗin haka? Bayan kin san cewa ni ina raye. Dan ta rasa mahaifiyarta shikenan ta rasa ni nima.
To, dole in faɗa mana Fauziya.
Bai kamata ki faɗa haka ba. Idan Allah ya karɓi ran Amira, bai karɓi nawa ba. Ina ganin duk wani abu da Amira za ta mata, zan iya mata shi.
Haka ne. To, daman na son yau ta magana da ke. Magana da mahaifinki ya ce tunda baki tsaye da miji ba, me zai hana ki mai gurbin yar uwarki? Kin ga za ta taso a hannun kanwa mahaifiyarta ko ba haka ba? Da a ɗauko wata. Kin ga gara ke ki aure shi ko ba haka ba ya kika gani? Fauziya. Kin yi shiru. A to, kina so kina to Allah shi albarka, Allah miki albarka Fauziya. Ai na ji daɗi. Alhamdulillah.
Duk da irin wannan amanar da aka danka miki, amma kika rasa ta yadda za ki saka wa 'yar uwarki, sai ta hanyar sa a hallakar da 'yarta. Manariya Allah, yarinyar da har mahaifiyarta ta rasu ba ta taɓa ganin ta ba. Haba Fauziya, wannan wani irin rashin imani ne. Me yarinyar nan ta yi miki? Dan Allah.
Ka yi haƙuri, ka yafe min, wallahi shirin zuciyata ce. Aliyu, na faɗa maka ina da baƙin kishi saboda irin ƙaunar da nake yi maka. Amma na gano cewa yarinyar nan tana ƙoƙarin ta sa ka yi min kishiya. Hakan ya sa na sa a hallaka ta, ko zan iya samun ka ni kaɗai. Domin bayan kishiyar da take so ta sa a yi min, ba ka da wanda kake gani sai ita, ka da wanda kake ƙauna sai ita. Hatta ni matarka baka damu da ni ba. Ka duba fa ka gani, yau kusan wata 2 kenan baka kula ni a matsayina na matarka ba. Amma duk da haka na ci, zan ci gaba da zama a haka. Dai har za ka yafe min laifin da na aikata.
Idan ni kin roƙe ni gafara na yafe miki. Ina za ki samu uwar yarinyar nan da kika wahal mata da ‘yarta? Ki roƙi gafararta ta yafe miki. Wannan wani irin bala'in kishi ne, baƙin kishi. Ba na tunanin akwai imani a cikin zuciyarki, Fauziya. Sam.
Don Allah, don Annabi, Aliyu.
Mama.
Kin gani? Wannan abun kunya har ina. Har yanzu a matsayin mahaifiya take ɗaukar ki. Don haka ga ta nan, yanzu ma za ki iya sa a ɗauke ta a je a kashe ta.
Kuma me yanzu kuma mene maka? Mene maka? Na kuma yin wani abu ne? Na ka kuma zo a sa a kama nin ne?
Kwantar da hankalinka, ba abin da ya kawo ni ba kenan. Ka kwantar da hankalinka. Abin da ya kawo ni wurinka ba rigima ba ne yanzu. Na zo ne da in nemi yafiya daga wurinka akan ƙazafin da na yi maka, ko kuma in ce zaluntar ka da na yi. Ina so ka sani cewa kowane ɗan adam a rayuwa yana iya aikata kuskure kamar yadda na aikata. Kowane ɗan adam ajizi ne. Don haka ina so in yi amfani da wannan daman, ba sai mun je gaban Ubangiji ba. Na zo domin in baka haƙuri akan abin da na maka. Don Allah, don Annabi, ka yi haƙuri. Ka yafe min abin da na maka. Wannan kawai shine abin da ya kawo ni.
Shikenan. Ba komai, na yafe maka. Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Na gode, na gode, na gode.
Na yafe maka, ba komai. Wannan ita ce Siyama?
Ita ce Siyama.
Siyama. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Ba komai wallahi ranka ya na gode. Ba komai. Dama nan ne gidanmu da nake zaune da mahaifiyata, dama ka zo ka gani.
Allah sarki.
Eh, nan ne dai gidanka.
To Allah ya ji kanta, Allah ya ji kanta, Allah ya ji kanta.
Eh, amin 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 amin, na gode. Komai wallahi.
Ah, ba tafiya za ka yi ba. Na sani cewa kana da ɗan matsaloli na rayuwa da kake so ka kashe su. Ba sai ka faɗa min ba gaskiya. Abin da zan iya maka guda ɗaya yanzu shine wannan motar na kawo maka, wataƙila za ta taimake ka ta hanya da dama a rayuwar nan.
Ranka ya daɗe, wannan mota? Ranka ya daɗe, na gode.
Ba shi makulli.
Na gode ranka ya daɗe. Na gode.
Ba komai, ba komai, ba komai.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Da takaddunta da komai duk suna cikin mota.
Allah ya ƙara arziki.
Amin, amin.
Allah ya ƙara arziki.
Mu tafi ko?
Allah ya raya Siyama.
Ba, amin, amin, amin.
Allah ya raya ta.
Je ki shiga mota.
Allah ya raya ta. Na gode ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, na gode. Na gode, na gode. Na gode ranka ya daɗe. Madalla. Na gode. Allah ya saka da alheri. Na gode. Madalla. Sauka lafiya.
Ta faɗa min duk abin da ya faru. Kuma ta yarda ta yi laifi. Ta ji har gidan ita da Siyama. Kuma ta sanar da ni cewa ka daina kula ta, ka daina cin abincinta, ka daina mata magana. Har kwana a gida ma ba ka yi wata rana. Abban Siyama, Allah ma muna mishi laifi ya yafe mana. Don haka ina roƙonka, ka yafe mata. Wataƙila wannan shine hanyar shiriwarta, don hanyar shiriwa tana da yawa.
Share hawayenki. Ki daina kuka. In dai ni ne na yafe miki duniya da lahira.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai. Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin. Na neman wata alfarma na ƙarshe. Inda har zan samu.
Ta me fa?
Ina so ka auri Malama Karima.
Ban fahimce ki ba.
Na san ka fahimce ni. Dukkan ɗan adam yana so ya samu abin da yake so. Ina so ka aure ta domin na tabbatar halina da nata ba iri ɗaya ba ne.
Wai ki har yanzu baki fahimci.
Duk mutum na duniya na iya ƙarya akan soyayya, amma baya iya ƙarya a kansa. Don haka na tabbatar da tana son ka. Ka aure ta. Na yi alkawarin zan zauna tare da ita. Allah ya ba mu zaman lafiya da zuriya ɗaya ba. In dai har ba za ka iya faɗa mata ba, ni zan je na same ta na sanar da ita.